Masu mu, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku ta cikin sabon shirin Ku Karkaɗa Kunnuwanku Ku Sha Labari, shirin da har kullum ya saba kawo muku kyawawan rahotanni da dumudumin su. To a cikin shirin namu na yau, a rahoton Gane Mini Hanya, za a je da iyayen matasan da suka rasu a wurin wasan gangi a Darmanawa suka zargi 'yan sanda da bindige 'ya'yansu tare da ɗora alhakin hakan akan faɗan daba.
Zancen faɗan daba a ce shi ya samu yaran wannan, ba su je magu masu faɗan ba. A gabana wanda an harbe shi a ciki na tabbatar, sannan kuma akwai wasu du daga ciki su ma da raunuka. Wannan kuwa wanda aka harbi ɗansa a duwawu, shi yanzu harshashi ya huda shi, ko yanzu muka je zan nuna shi.
Sannan za a je da ƙungiyar 'yan fansho ta ƙasa reshen jihar Kano ta buƙaci gwamnatin jihar Kano da ta ƙara wa 'yan fansho kuɗaɗen fansho da zarar dai shugaban ƙasa ya amince da sabon tsarin albashi.
Akwai yunƙuri da ake ta ƙoƙarin za a yi na ƙarin fansho a ƙasa baki ɗaya. Ka zama kai ne gwamnan da za ka fara implementing ɗin ƙarin fansho idan an yi a Najeriya.
Haka kuma za a je da Arimin Kebe iyayen budurwar nan da suka arce Kaduna birnin gwamna da saurayinta har suka ɗaura aure a can, suka zargi matashin da cin zarafin 'yarsu tare da aure ta alhalin babu waliyi.
Za mu shigar da kes ɗinmu ne akan a karɓar mana 'yancin mu, wulaƙanta mana yarinya da ba ta mata rayuwa, muke so a karɓar mana 'yanci, a raba su ba shi ba ita.
Don haka dai sai a daɗa gyara zama domin jin cikakken rahoton game da ma yadda a nan birnin Kano 'yan sanda suka ce sun fara gudanar da bincike akan dalilin da ya sanya wani babban jami'in hukumar kastam ya sanya bindiga ya harbe kansa a cikin gidansa da ke a Farm Center. Shin ko me yayi zafi? Sunana Rabi'u Sadauki Kura, wanda nike riƙe da akalar shirin a halin yanzu. To za ku iya turo da saƙon ra'ayinku akan dukan rahoton da aka saurara a cikin shirin ta kan lamba 09126264064 ko ta dandalin Ku Karkaɗa Kunnuwanku a Facebook da kuma Instagram. Kana za a iya sauraron shirin kai tsaye ta www.rahamatv.com. A don haka, tun da an ce ga goshi ga gabas, a fara da yadda aka wayi gari wani jami'in hukumar hana fasakauri ta ƙasa kastam a nan jihar Kano, CSC Abdullahi Abdulwahab Magaji, ake zargin ya sanya bindiga ya harbe kansa a cikin gidansa da ke a Farm Center a nan birnin Kano. A wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya fitar, ya ce kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Muhammad Hussainu Gumel, ya ba da umarnin a gudanar da bincike a kai. Shin ko ina dalilin aikata hakan? Shin da gaske shi ya kashe kansa ko kuwa dai da sauran rina a kaba? Duka wannan sai a dakaci sakamakon binciken 'yan sandan jihar Kano. To a nan gaba kaɗan a rahoton Gane Mini Hanya za a jiyar da iyayen matasan da suka rasu a wurin wasan gangi a Darmanawa da ke nan birnin Kano suka zargi 'yan sanda da bindige 'ya'yansu tare da ɗora alhakin hakan akan faɗan daba.
A rubuce-rubucen suke cewa suka na ce, ya za a ce suka ne bayan kuma ga harbi ne? To haka dai suke rubuce-rubucen su.
A don haka, kafin jin ƙarin bayani a kai, na ga leƙa ƙungiyar 'yan fansho ta ƙasa reshen jihar Kano, inda ƙungiyar ta 'yan fansho ta tabbatar da cewa gwamnatin jihar Kano ta ware kuɗi wuri na gugar wuri har naira miliyan 5,000 domin biyan haƙoƙin 'yan fansho a karo na biyu. Ga shugaban ƙungiyar 'yan fansho a jihar Kano, Kwamarar Salisu Ahmad Gwale, a yayin ganawarsu da 'yan jaridu, ciki har da Salisu Hussein Usman.
Mu daɗa tabbatarwa da ainihin gwamnatin jihar Kano da ta ƙara ware zunzurutun kuɗi naira biliyan 5 a ci gaba da ainihin taimakawa don rage ainihin raɗaɗi da bashin da ainihin wanda suka ajiye aiki suke yi. Duk waɗannan abubuwa da aka yi da wancan da aka yi a wancan karan na ainihin 2 ga watan 12 hijira ta 2023, mu ba wani abin da aka zo aka ce mun an yi gwagwagwa da mu ko mun faɗa gwamnati mun ce muna da buƙata, gwamnati ta ce a ba za a yi ba ko za a yi. Wallahi ba wanda aka yi wannan abubuwan ne. Maɗalagan Kango ta yarda da cewar abin da muka yi ta faɗa a wancan baya cewar ana bin bashi na sama da naira biliyan 43 ya tabbata. Gwamnatin ta tabbatar da wannan, ta kuma ware wannan kuɗin. Mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, babu shakka ka zama abin da ake cewa wato faɗa da cikawa.
Salisu Ahmad Gwale ya tabbatar da cewa a yanzu bacci suke da idanun su rufe a saboda an daina yankar kuɗaɗen 'yan fansho a jihar Kano.
A baya mun ta ainihin kai da komowa, mun ta hayaniya akan ainihin fansho da ake ba ruwa wanda yake ba daidai ba ake taɓa fansho. Mai girma gwamna, da ka zuwanka ka ba da executive order kowace ma'aikata kowane wata ta bayar da abin da Ake son ta bayar a ƙarƙashin doka ta gidan fansho.
Shugaban ƙungiyar 'yan fansho a jihar Kano, Kwamar Salisu Ahmad Gwale, ya roƙi gwamnatin jihar Kano da ta ƙara kuɗaɗen da ake biyan 'yan fansho da zarar dai gwamnatin tarayya ta amince da hakan.
Akwai yunƙuri da ake ta ƙoƙarin za a yi na ƙarin fansho a ƙasa baki ɗaya. Wannan ƙarin da za a yi na fansho ɗin nan, mai girma gwamna, muna so mu yi amfani da wannan dama mu kira gare ka, ka zama kai ne gwamnan da zaka fara implementing ɗin ƙarin fansho idan an yi a Najeriya, kamar yadda doka ya yi maganar ainihin ƙarin fansho.
To kafin ajiyar da iyayen budurwar nan da saurayinta suka haɗa kai suka gudu Kaduna birnin gwamna har aka ɗaura musu aure a saboda iyayensu sun ƙi aminta da soyayyarsu. Na ga leƙa fannin tsaftace tituna a birnin Kano. Yadda a kowace safiya maza da mata suke share titunan birnin Kano kenan, duk kuwa da kalubalen da suke fuskanta daga ababen hawa. A baya dai hukumar REMASAB a bisa jagorancin Ahmadu Haruna Ɗanzago ta ce gwamnatin jihar Kano ta dakatar da dukkanin kamfanonin da ke kulawa da share tituna ƙarƙashin yarjejeniyarsu da gwamnatin jihar Kano. Ga Idris Kasim Hausawa a yayin ganawarsu da wasu tsofaffi da ya ga suna aikin share titunan gidan sarki a nan birnin Kano.
Sunana Buhari Muhammad.
To baba, akwai na ga kuna aikin shara, ba kwa cikin waɗanda aka dakatar tun a baya?
Eh to, ba a dakatar da mu ba, mu da an ce mu zo mu ci gaba da aikin mu, ba wani ne ya ce mu dakata ba, amma dai saboda harkar rashin biya da ake mana shi yasa muke zuwa muke dan tattabawa haka saboda kyautata da mai kamfani yake mana.
Ko da gwamnati bata biya ku ba, akwai wanda yake ɗaukar nauyin ku kenan.
Alhaji Balarabe yana kyautata mana, 200, 300, 3,000, 5,000 duk yana bamu, ba ma sai lokacin albashi ba.
A cewar dattawan, suna aiki ne ƙarƙashin kamfanin Super Clean, kuma duk da cewa gwamnatin jihar Kano ta ce su dakata, amma a cewar su kamfanin bai dakatar da su ba.
Khadija.
Malama Khadija, ma'aikaciyar mecece ke?
Ma'aikaciyar REMASAB ce ni.
Yauwa, na ga gashi kamar duk sanda aka wuce za a tarar da ku kuna aikin shara, tsaftace titina. Ba kwa cikin waɗanda aka dakatar?
Muna daga ciki, amma abin da ya sa mu ba mu tsaya ba, saboda mun san gwamnan mu, mun san kuma mai adalci ne. Shi yasa muka ci gaba muka haƙura.
Ba kya ganin tunda ba kwa ciki kuma a can an dakatar da ku, yanzu kuna ganin ba kwa kamar bara a kufai kuke irin?
Saboda muna kamfani, mai kamfaninmu Alhaji Balarabe, saboda gaskiya yana da adalci.
Abba Ahmad shine jami'in da ke duba masu share titunan gidan sarki a ƙarƙashin kamfanin na Super Clean, kuma Idris Kasim Hausawa ya tambaye shi cewa shin anya kuwa ba bara a kufe suke ba?
Eto, ka san shi ainihin masu ma'aikatan sharanmu da suke ainihin wannan tituna, gaskiya sun goge ne da aikin, wanda gaskiya idan ma ba su fito aikin ba, na farko ba sa jin daɗi. Na biyu, muna kishin garinmu Kano State. Na uku, muna kishin gwamnati, mun san da cewar in Allah ya soya da za ta samo wa kowa mafita. Muna kishin kamfanin da yake riƙe da wannan titi.
To yanzu kuma bari mu leƙa Rimin Kebe da ke a yankin ƙaramar hukumar Ungwaggo, inda iyayen budurwar nan da saurayinta suka haɗa kai suka yi gudun soyayya zuwa can Kaduna birnin gwamna, inda suka je can aka ɗaura musu aure, suka zargi matashin da cin zarafin 'yarsu da suka ce ya hure mata kunne.
Wannan yarinya 'yata ce. Muna kwance misalin ƙarfe 11:30 na dare, mahaifiyar yaron ta kwankwasa mana ita da hukumar bijilanci, ta ce tana neman mu a gurin mu je domin a raba yarinyar nan da yaron nan, ba ita ba shi. Muka tashi muka tafi. Bayan mun je kwana 4 a tsakanin zuwan mu, sai kuma ta tafi makaranta. Daga makaranta an tashi daga makaranta kawai sai ya je sai koya aka yi sanin gaibu sai Allah. Kawai sai muka nemi yarinya muka rasa. Aka ce muna ta cigiyar nema, muna cikin nema, kuma sai Allah ya gwada mana yarinya wata ta gansu sun hau a daidaita sahu tare sun tafi. Sai muka ji labarin kuma mun tsince ta a Kaduna.
To kuna da masaniyar me suka je yi Kaduna, duk da suna ikirarin aure ne a tsakaninsu?
A'a, ba masaniya ko ɗaya, ba mu san komai a kai ba, ba abin da muka sani a ciki. Mu dai kawai dai Allah ya taimake mu, taimakon Allah, taimakon wani bawan Allah mai POS, suka ce a tura mata kuɗin mota ta taho. Ni kuma sai na ɗauki lambar shi ta OPay ya turo mu, sai na ƙara zero guda ɗaya, sai na kira shi, sai ya gaya min ga a garin da ita bata san sunan garin ba, ta cewa ko suna ta faɗa sunan wanda ta ce bata san ma sunan garin ba. Shi wannan mai POS ya fara gaya mana cewar suna Kaduna. To sai muka sa bincike, kuma da taimakon Allah da tsananin addu'ar mu da Allah ya taimake mu, Allah ya kwato mana ita, muka ganta. Sannan shine mu kuma yanzu muka dawo da ita gaban mu.
Yanzu akalla ta kai.
Yi kwana nawa a wajensa a Kaduna?
Kwana 38 suna tare da shi.
A yanzu haka dai wannan budurwa ta fi karkata ga saurayinta sama da iyayenta, duk da yadda iyayen nata suka shigar da ƙara a gaban rundunar 'yan sandan jihar Kano.
Yarinya dai gaba ɗaya dai mu da muka ta ɓata mana tarbiyya, ko mu ga yarinya magana ba za ta ji ba saboda sabanin dai diya riga ya ɓata mana tarbiyyar yarinya. Muna nema dai jama'a, al'umma, hukuma ta karɓar mana 'yancin mu.
Yarinyar taki ta kai shekara nawa?
Shekarar ta 15, a cikin ta 15 ɗin ma take yanzu, bata ma cika 15 ɗin daidai ba.
To kuma ku kuna da kamar buƙatar a yi maslaha da haɗa su auren da suke da buƙata?
Ba mu da ba ma buƙatar wannan saboda cin mutunci yayi yawa a cikin lamarin. Mahaifiyar yaron tana ci mana mutunci, mu muna mata haƙuri, muna kau da kai, muna ganin haƙƙin maƙotaka, ita kuma tana ci mana. Ba ma buƙatar wannan.
To kamar mataki na shari'a da na ji kuna magana za ku ɗauka, kuma kuna magana yarinyar ta kuma kamar bata isa aure ba. To a kan wannan za ku shigar da kes ɗinku ko akan me?
Za mu shigar da kes ɗinmu ne akan a karɓar mana 'yancin mu, wulaƙanta mana yarinya da yi ba ta mata rayuwa, muke so a karɓar mana 'yanci, a raba su, ba shi ba ita.
A ranar Juma'ar da ta gabata ne dai jami'an tsaro suka tafko saurayi da budurwar daga Kaduna birnin gwamna, waɗanda aka zarge su da guduwa can har aka ɗaura musu aure bayan da iyayensu suka ƙi aminta da hakan.
A yanzu dai aure ne tsakanin da ita. Abubuwa ne da suke yawan faruwa. Ni da ita muna son juna mutum ma ba yanzu ba. Amma su kowa ya nuna ba haka ba, sai matsaloli suke ta faruwa yau da gobe ta jibi daban, har ya kasance in an gan da ita za a ce kada na ƙara tsayawa a kusa da ita. Sakamakon haka in ban ji ba to sai a kai ni gurin yan bijilan, sai a je a dake ni, sannan kuma har ma a kasance za a iya kai ni zango a je a dake ni.
Saurayina ne yanzu kuma mijina ne. Mun daɗe muna tare aƙalla ba ƙasa tun kan na kai haka. Tun kafin ma na gama firamare muna tare wajen shekara 7 ko 8. Sun nuna ba sa so, ba sa so.
Su waye suka nuna ba sa so?
Mu kuma muna son junanmu, shi yasa kawai muka shirya za mu bar garin mu je a ɗaura mana aure. Shine muka je garin Kaduna muka samu guri aka ɗaura mana aure.
Malama Kulsum Kasim ita ce tsohuwar kwamandar mata a hukumar Hizba a jihar Kano, ta gargaɗi 'ya'ya da su zamto masu biyayya ga iyayensu.
Aurensu bai inganta ba, sannan kuma sun saba wa Allah, sun saba wa iyayensu, domin saba wa iyaye saba wa Allah ne. Domin manzo Allah sallallahu alaihi ya gaya mana Allah yana yarda da mutum in iyayensa suka yarda da shi, kuma yana fushi da mutumin da iyayensa suka yi fushi da shi.
Malama Kulsum Kasim ta yi kira ga iyaye da su yi karatun ta nutsu na ganin cewar sun san irin matakin da za su ɗauka akan 'ya'yansu, musamman idan sun fahimci cewa suna matuƙar ƙaunar junarsu, domin kaucewa azancin nan na baba na ɗaka amma kuma gemu na waje.
Su iyaye su ma su ji tsoron Allah. Idan ‘ya'yayensu suka zo musu da miji suka yarda suna son sa, to su bincika. In suka bincika suka tabbatar da nagartarsa, to su yi wa ‘ya'yan addu'a, su ƙyale su su yi aurensu. Saboda yin wannan aure na dole yana ƙunshe da wato fitintunu kala-kala. Su kuma ‘ya'ya su ji tsoron Allah, su yi wa iyayensa biyayya.
To yanzu kuma sai rahoton gane mun hanya. Inda a Darmanawa da ke a nan birnin Kano, iyayen matasan da suka rasu a wurin wasan gangi suka zargi 'yan sanda da bindige 'ya'yansu har lahira tare da tsora alhakin hakan akan faɗan daba. Ga wasu daga cikin shaidun gani da ido da Shamsu Muhammad Kundila ya gana da su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun tsinci kanmu a cikin ƙalubale sakamakon an hana 'ya'yanmu zuwa makaranta, an hana iyalanmu duk uzurorinsu na yau da gobe. An zo an haɗa mana gangi, an haɗa mana rigimar daba, an zo an tayarwa da iyalanmu hankali da 'ya'yanmu da sauran abokan arziki. Hasali ma'aikata sun zo akan su ba mu gudunmawa su taimaka mana, wa'anda ma suke sare-saren kuma 'yan sandan su suke bi. Sannan kuma 'yan sandan da ya kamata su kare mu sun zo sun harbi 'yan babu ruwana wanda abin bai shafe su ba. Hasali yaro ya zo ya kawo niƙa a kekensa, yana ce musu niƙa na kawo, niƙa na kawo, amma sun harbi shi harbi har biyu. Yanzu ga shi yaron ya rasu. Hasali sun ƙara harbin wani, aƙalla dai sun kashe mutum uku.
Suwa ake zargi sun yi wannan harbin?
Wannan harbin muna zargin 'yan sanda ne, saboda group suka zo da 'yan sanda da 'yan drugs da kuma 'yan vigilante.
Ko a gaban ku aka yi?
A gaban mu abun ya faru gaskiya. Kuma bacin haka su 'yan sheka sun je shagon nan shagon buliya sun sassari yaron a hannu har ɗinki aka yi mai, sannan sun ƙwace wayoyi sun kai ƙwaya huɗu a hannunsa da nasa da na mutane wanda ya sa musu caji. Ne babban abin da ya bani haushi ma, ana can ana gangin wajen awa 1 sun zo sun kulle mu a cikin gida sun hana mu fitowa, amma maimakon shi shugaban gangin da ya haddasa abin ya zo ya hana ko ya tsawatar, tunda shi ya haɗa wannan abin, bai zo ba har sai da aka zo aka cimma mutane, aka farfasa wa mutane shaguna, aka kwashe musu kaya.
Wane ne ya haɗa gangin?
Muhammadu Alja.
To sai dai kuma wani shaidar gani da ido ya ɗora alhakin al'amarin da ya faru akan jami'an tsaro a yayin ganawarsu da Shamsu Muhammad Kundila.
Eh to gaskiya gangi da aka haɗa kuma ba a gayyace su ba suka zo, kuma abun da ya kawo su gaskiya majority sata ne, saboda da suka zo suka fara abun su sai su bi mutane su kuma 'yan daban su dinga saran mutane. To gaskiya wannan a gaba na aka yi, saboda ina kallo suka sassari gayan.
Shi wane ne wanda aka sara?
Shi wanda aka sara ran gaskiya ban san shi ba.
Shi ɗan daba ne?
A ba ɗan daba bane gaskiya, saboda shi ma fitowa suka hau kanshi da sara.
To an ce an sassari mutane da dama, mutum nawa ake zargi sun mutu?
Eh to gaskiya mutum ɗaya ne wanda aka sara dai, amma wanda aka harba kuma kusan mutum uku ne wanda aka harbe su da bindiga, amma mutum ɗaya ne wanda na sani an sare shi.
Kuma sun mutu wanda aka harba?
Sun mutu har lahira.
Su ake zargin sun yi harbin har ya janyo ajalin mutuwarsu?
To gaskiya ma'aikata ne, saboda da suka zo su inda ya kamata su yi faɗan ba nan suka yi ba, suka shiga cikin anguwa suka fara harbin mutane, suka harba har mutum guda uku.
Hakanan a yayin ganawarsu da Shamsu Muhammad Kundila, wani ɗan kwamitin tsaro a Darmanawa da bai so a ambaci sunansa ba, ya ɗora alhakin tashin hankalin akan waɗanda suka shirya wasan gangin a Darmanawa.
Gaskiya fi sabilillahi 'yan gangin su suka fara, wanda suka zo gangi din su suka fara wannan abin.
To an ce ana zargin har harbi an yi.
Wannan babu shakka na ji ƙaran bindiga. Lokacin da suka zo don na ga mota a cike da 'yan sanda da 'yan NDLEA kuma dai waɗansu dai jami'an tsaro wanda yake.
Yanzu me kuke so a yi muku a wannan unguwa taku?
Ai abin da muke buƙata shine kyakkyawan tsaro.
A sanarwar da rundunar 'yan sandan jihar Kano ta fitar sanye da sa hannun kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa, ya ce rikicin daba ne ya barke a unguwar Darmanawa har hakan ya sanya 'yan sanda suka kai ɗauki tare da tarwatsa su. Sanarwar ta ci gaba da cewa ta gano wani mai suna Muhammad Barde cewa shi ya shirya wasan gangin domin murnar bikin 'ya'yansa, inda 'yan dabar suka yi amfani da damar har aka raunata mutane uku tare da lalata motocin mutane da ke ficewa. Daga bisani SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce faɗan ya ci gaba a tsakanin 'yan daba da har ya haifar da rasa rayukan matasa guda uku, ciki har da Sadiq Abdulkadir matashi ɗan shekara 23 da Muhammad Sani ɗan shekara 22 daga Sallari. To sai dai kuma a yayin ganawar mu da Ibrahim Muhammad Liman, wanda kawu ne ga marigayi Muhammad Sani Sallari, ya ɗora alhakin mutuwar ɗan nasu akan 'yan sanda. Shin ko ina dalili?
Muka je gaban likita suka ce to ya aka yi, suka yi rubuce-rubucen su. A rubuce-rubucen suke cewa suka na ce ya za a ce suka ne bayan kuma ga harbi ne. To haka dai suka rubuce-rubucen su, ni na ce ni ban yarda suka ne ba, su suna cewa suka ne. Haka suka rubuce-rubucen su kai zan iya ɗaukan gawa daga nan ɗauko gawa na taho. Amma zancen faɗan daba a ce shi ya samu yaran mu wannan ba su je magu masu faɗan ba.
Amma ya aka yi su 'yan sanda to suka yi harbi, me yasa suka yi harbi?
To wannan kuma tsari ne irin nasu wanda ike ban san inda suka samu dama ba a matsayina wanda ban san dokar ɗan sanda ba. Amma shi dai yaro ba gun faɗa ya je ba, ɗaurin aure ya je. Na ɗaya kuma yaro bai san ma me ake daba ba, ba ɗan daba ba ne, almajiri ne ma. Ubansa almajiri ne, almajiri yaro ma almajiri ne. Da haka bai san menene ma daba ba. Kuma zumunci ya tafi tunda da sun zauna a Hausawa suna guri ɗaya, yanzu kuma ainihin sun koma Darmanawa za su aure da yarsu tunda ubansa baya na bare wakilci ubansa ya je musu ɗaurin aure. Wannan shine abin da muka sani.
Ibrahim Muhammad Liman ya ce a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano inda gawar matasan take, ya ga matasa da dama da aka harba suna jinya a asibiti.
Ni dai a gabana lokacin da yanzu ɗauki nawa sun ce da ni an fitar da gawa uku, amma ban ganta da idona ba. Amma a gabana wanda an harbe shi a ciki, wani an harbe shi ainihin a duwawu, wannan na gansu na tabbatar. Sannan kuma akwai wasu du daga ciki su ma da raunuka, amma da yake ban je na tabbatar da wayannan ba. Amma wannan biyun na tabbatar. Wannan ga uwarsa tana bayanin cewa wannan yaron da aka harba shi yake cewa mata koma gida kar a harbe ta saboda harbi suke. Wannan kuwa wanda aka harbi ɗansa a duwawu, wannan na san shi, yanzu ma suna asibitin suna ainihin jinya yaron. Shi yanzu harshashi ya huda shi, ko yanzu muka je zan nuna shi.
To kamar su ake zargin sun wannan harbi?
Muna zargin wannan harbi na jami'an tsaro ne.
Kamar yanzu za ku nemi to haƙƙinku ne ko ku?
To ai daman a ka'ida gwamnati take da haƙƙin ta zo ta binciki wannan abu, ta ga waye mai laifi, ta fita mana da haƙƙinmu. Ba ta zo ta yi ba, kuma muna jiran ta gobe.
A sanarwar da kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna ya fitar, ya ce suna gudanar da bincike a kai domin gano yadda dukkanin hakan ta faru tare da sanar da al'umma a nan gaba. To dai muna dako domin jin ƙarin bayani a kai. To a zaman kotun ci gaba da sauraron shari'ar mawaƙin nan mai suna Abdul Kamal da ya shigar da kafar yada labarai ta BBC Hausa kan yadda ya ce BBC ɗin ta ɗauki taken waƙarsa mai suna Maryamu tana amfani da shi a wani shirin ta mai suna Daga Bakin Mai Ita. A zaman kotun na yau, lauyan BBC ya roƙi kotu da ta ba su dama akan takardar da suka shigar gabanta a dawo musu da ita domin su yi gyara a kanta, inda lauyan mai ƙara ya ce suna da da'awa akan batun da BBC ta zo da shi. Inda kuma muka so jin ta bakin lauyan BBC Michael U. Oboye, amma ya ce ba zai ce ko da ufun ba a yanzu har sai ya nemi izinin waɗanda yake karewa, alabashi a nan gaba ya ce wani abu.
Sai dai abokin aiki na Salisu Husainu Usman ya ji ta bakin lauyan mai ƙara, wato Barista Bashir Darma.
Yau abin da ya faru a yau shine bayan mun shigar da jawabinmu na da ake abin da ake kira statement of claim, ma'ana korafinmu da da'awarmu, mun shigar da ita a gaban kotu. To kuma an zazzauna har sau ɗaya, sau biyu. To kuma daga baya yanzu suka shigo da su ma roƙonsu na suna so su yi gyara dangane da rubutaccen jawabinsu na kare na martani, suna so su yi gyara ciki. To kuma shine muka gaya wa kotu, sun ba mu a har yanzu muna cikin lokaci, muka ce to muna so mu yi martani dangane da wannan roƙon da suke so su gyara dangane da jawabinsu.
Tuni dai mai shari'a ya ɗage ci gaba da sauraron shari'ar zuwa ranar 11 ga watan 6. To yanzu kuma ga Husna Salisu Abubakar za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin da kuka turo.
To saƙon farko cewa yake, haba Biliya, kai kuma haka ake? Iyayen naku ba sa so, amma ku arce ku je a ɗaura muku aure a Kaduna? Saƙo daga Sammani Ilyas ɗan Shayi. Masu bada taimako Allah ya saka da aljanna. Saƙo daga Isiya Nasidi Birji Doguwa. Allah sarki marigayi Yusuf, Allah ya ji kansa da rahma. Saƙo daga Adawiya Lala Maradona Shirawa. Ba mu ji daɗin abin da ya faru da Yusuf ba a asibitin sojojin sama da ke nan Kano. Muna fatan za a ɗauki mataki. Saƙo daga Sani Pepe ɗan mama Ƙaura Goje. Waɗannan masoya ba su kyauta wa kansu ba. Saƙo daga Salisu Usman Kayaye Gobirawa. Su kuwa saƙon Junaidu Muhammad Mahmud Wasawa. Da na Bara'at Lawan Tsamiya Babba. Da na Bashir na Ma'aiki Tarangezawa. Da na Sunusu Gwamnati Gandun Albasa. Da na Abdulsalam Direban Kanta Ɗan Goro. Da na Mamman Mai Data Warure. Da na Yahya Jibrin Dausayi Gezawa. Da na Sayyada Ummita Awal Sharifai. Da na Inusa Garba Faruruwa Tudun Wada Ɗan Kadai. Da na Abba Talle Rijiyar Zaki. Da na Sadiya Abdullahi Bunkure. Da na Abdulmumini Angon Tanzila Zenawa. Da na Mansur Tolman Mai Fati Kwanar Jaba. Da na Abdulrahman Sagir ya sayyadi Tarauni. Da kuma saƙon Muktar Shehu Zara. Dukkaninsu fatan alkhairi suka yi a gare mu, tare da fatan Allah ya bar zumunci, amin summa amin.
To an gaishe ki Husna Salisu Abubakar, kuma lambar turo da saƙonnin ita ce 09126264064 a yanzu yanzu. To yanzu kuma ga waɗanda suka samu taimako.
Ina godiya da wanda ise magani aka kawo mijina da bashi da lafiya, tana da lalurar ciwon ƙwaƙwalwa na 14,000. Allah saka da alkhairi, Allah isa a ɗauka a gidan aljanna, Allah isa ka da alkhairi. Muna Samegu.
Muna godiya ga bawan Allah nan da ya ɗauki ragamar saiwa yarinya ta magani na larurar nan ta gashi da ƙuraje suke fitowa, gashin ya zuzzube. An sai mata magani na naira 15,000. Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi, shi ma bukatunsa a gurin Ubangiji Allah ya amsa masa.
Ni ce mai yaro mai larurar ƙwaƙwalwa, an sai min magani na 9,000. Na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa a ɗauka a gidan aljanna, Allah ya ƙara buɗa. Na gode a ƙofar mata.
Ni ne Baban Musa Haruna, an so magani na sikila. Ubangiji Allah ya saka da alheri, na naira 7,400. Ubangiji Allah ya saka da alheri, Allah ya saka ɗauka gidan aljanna. Na gode.
Ni ne ɗan gidan Hadiza Ibrahim Sharaɗa mai fama da ciwon hawan jini da siga. Gashi an sai mata maganin 10,000. Mun gode, Allah saka da alheri, mun karɓa. Allah saka da alheri.
To a nan kuma muna gayyatar Ahmad Salisu daga Fage, yaro ɗan shekara 8 da aka kawo katinsa na asibiti. Haka nan muna gayyatar Ahmad Suleiman mai fama da lalurar ƙwaƙwalwa, dukkaninsu idan sun je sai su zo su karɓi magungunansu. Da fatan kuma Allah ya saka da aljanna ga dukkan masu bayar da taimako, amin summa amin. Wanda kuma da su ne ya kamata mu gintse shirin. Da haka madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Rahama, sai kuma abokan aiki na wato Tukur S Tukur da Salisu Husainu Usman da Shamsu Muhammad Kundila da kuma Kabiru Abubakar Sheshe, ni Rabi'u Sadauki Kura da na shirya na gabatar ke cewa sai wani jikon da yardar Allah mai kowa mai komai. A huta lafiya.